Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alƙibla, wanda Safiya Abdullahi Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi daga inda muka tsaya. A natse ta kammala shiryawa cikin doguwar riga atamfa cotton mai buɗaɗɗen ɗinki, ta gyara kanta da ribon wanda da wahala ka ga kitso a kanta. Duk wanda ya santa ya san ba ta ƙaunar kitso tun yarinta har zuwa yanzu da ta girma. Duk sanda za a yi mata kitso sai ta tara wa mai kitson jama'a saboda tsabagen kuka. Ɗaya daga cikin abin da ya sake sawa ba sa jituwa da yayanta kenan. Yana ganin kamar an ɓata ta ne, an sangarta ta. Tana tsaka da fesa turarenta mai sanyin ƙamshi wanda ta saba, ta soma jiyo saurin sautinsa. Sassanyen murya mai zaƙi amma cike da kaushi da kuma faɗa yake magana. Da alama wani abin ya faru ne. Baki ta taɓe tana ajiye turaren nata. Maimakon ta fito yadda ta yi niyya da farko, sai kawai ta fasa, ta koma gefen katifar ta zauna tana sauraron faɗan nashi, duk da cewa ba ta iya fuskantar me yake faɗa ba. Baki ta sake taɓewa karo na biyu. A yi mutum sai shegen kaushin hali da fushi, Allah ya kyauta, ta faɗa tana jawo filo bayan ta yi rubda ciki sannan katifar a saman katifar, sannan ta janyo wayarta tana sake duba kira ko saƙon Nuruddin, sai dai har yanzu babu ko ɗaya. Sai ta maida ta ajiye tana ayyana wa lallai Allah har yanzu yana cikin uzuri ne. Shigowar Hafsa ɗakin kamar wadda aka tunkuɗo ya sanya ta miƙewa ta zauna, fuskarta a haɗe da alamun kamar ma hawaye ta gama yi. Yaya? Zahra ta jefa mata tambayar tana gyara zamanta, idanunta kan Hafsan. Ya Haidar mana. Shi kenan, da zarar ya dawo mutum ba shi da sauran sakewa, komai kai ba kai masa daidai ba. Haba. Ko da bata tambaya ba ta san kwanan zancen, don halayyar shi ba baƙuwar halayya ba ce a wajensu. Don haka baki ta taɓe. Ni shi yasa nake gode wa Allah da su Abba ba su ɗauko aƙidar sai mun yi karatu ba kafin aure. Inda haka ne Allah kafin mu bar gidan nan sai ya sa mana hawan jini. Dubanta Hafsat ta yi. Ni kuma kin san hakan bai mun ba. Na fi son na ci gaba da karatu kafin a yi min aure. Inda za su sauya shawara wallahi hakan ya fi mun. Amma ya Haidar kusan ya fi kowa na'am da wannan tsarin tun zamanin su Yaya Kairiya. Harara Zahra ta jefe ta da shi tana cewa bakinki ya sari ɗanyen kashi, ni da kike gani nan ba da kandi ƙalilanci ba da kandi ƙalilanci in ji 'yan Arabiya. Babu wani karatu da zan tsaya wahal da kaina ina yi. Mu me ya fi aure daɗi? Kai da masoyinka ka kuma sami 'yanci, babu mai takura ka. Tabɗijan ke ai sai ki ta zama ki ci takarda da biron, ta faɗa tana komawa zuwa kwanciyarta ta ɗazun. Dariya Hafsa ta saki tana ɗaka mata duka, tana sane ta sako wannan zancen. Don duk cikinsu kowa ya san ra'ayin mahaifansu ya dace da ra'ayin Zahra, kuma ita hakan ya yi mata daidai. Allah ya shirye ki Zahra. Amin. Ai ɗan sunna ba ya ƙi sunna ba ko? Wannan haka yake malamarmu. Kya ji da shi, ta amsa mata tana sake jawo wayarta ta fara buga game. Jifa-jifa suna hira tana kuma dakon daina jin motsinsa a falon. Hajja da ta samu ta fita ta ci wani abun kafin ta dawo ta kwanta ta ɗan matse gajiya. Kusan minti 30 kafin ta daina jin ɗuriyarsa, zuwa sannan bacci ya soma fusgar Hafsat, sai ta aje wayarta ta miƙe a hankali tana gyara ɗaurin ɗankwalin kanta. Ta isa bakin ƙofar ɗakinta ta zura takalminta, sannan ta wuce kai tsaye zuwa falon. Kyakkyawan matashi saurayin da aƙalla ba zai wuce shekara 30 ba ne zaune cikin falon.
Saman lallausan center carpet ɗin da ke shimfiɗe tsakiyar kujerun. Ya miƙe dogayen ƙafafunsa ya kuma haɗe su waje ɗaya yana kaɗa su a hankali. Kallon farko da za ka yi masa za ka fahimci wani kwarjini shimfiɗe saman fuskarsa wanda ke cakuɗe da rashin fara'a da kuma ɗaurewar fuska, wanda ko a yanzu da yake zaune shi kaɗai cikin falon, wayar shi ƙirar iPhone 12 na tsakiyar tafukan hannayen shi da ke saman cinyoyinsa yana amfani da ita. Fuskar shi a haɗe take, da alama gwanin iya tsare gida ne ƙwarai. Gefensa kwanukan abinci ne a jere, bata sani ba ci zai yi ko kuma bai da niyyar ci, ya aje su ne kuma ba zai maganti ya ce a zo a ɗauki ba. Kallo ɗaya ta yi masa ta taɓe baki, duk da bata samu nasarar ganin fuskarsa ba sai sumar shi da ke gyare. Ita ba mai yawa ba, ba kuma saisaye ba. Sai dai ta fi kama da saisayen irin sama-saman nan. Ta yi wani spring kamar zubin indomi. Baƙa siɗik tana sheƙi, da alama ana ba ta kulawa yadda ya kamata. Don ba ƙaramin ƙara masa kyau da kwarjini take yi ba. Ta kuma dace da kalar kwantacciyar skin ɗin shi da Hausawa ke cewa wankan tarwaɗa. Ga shi duk wanda ya dube ta ya san ya samu cikakken hutu da jin daɗi. Duk da kalar aikinsa ba wai na hutawa ba ne waje ɗaya, saboda aiki ne na hidimta wa ƙasa da ba da kariya da tsaro wa dukiyar al'umma da rayukansu. Saɗaf-saɗaf take tafiya saboda ba ta da buƙatar ya ganta. Dab da za ta gota shi ya ɗaga kanshi, sai dai gabanta ya yi mummunar faɗuwa. Kallo ɗaya tak ya mata ya mai da kanshi ga wayar shi kamar bai san Allah ya yi wanzuwar wata halitta ba. Tilas ta fasa ƙudurinta na wuce shi da ta yi niyya. Ta dawo da baya. Ina yini ya Haidar? Kamar bai ji ta ba. Hakan ya bala'in ɓata mata rai. Ta tsani wannan halayyar tasa fiye da kowace. Ita idan zai shekara zaune a waje bai yi magana ba, ba damuwarta ba ne. Amma don me mutum zai gaida shi ya watsar? Masu sauraron mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba a wannan littafi da muke karanto muku na Alƙibla, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi namu, sai a dangwala mana ko kuma a danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo, zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.